An kulle matasa huɗu a gidan yarin Kano. Wata matashiya ta yi wa mahaifiyarta rashin mutunci. Wani labari wanda a yanzu yake matuƙar ɗaukar hankalin mutane, wato labarin wata matashiya wadda ake ganin ta gurzawa mahaifiyar da ta tsugunna ta haife ta tsantsar rashin mutunci, inda mahaifiyar matashiyar take zama a gidan 'yarta, wato gidan da 'yarta ta siya, inda mahaifiyar take biyan kuɗin haya duk shekara. Sai dai 'yar tata ta fitattaki mahaifiyar tata, ta tashe ta daga gidan, ta koro mahaifiyar tata zuwa kan titi, wanda a nan ne mahaifiyar tata take kwana ita da sauran 'ya'yanta. A yanda labarin ya fara fitowa, ita matashiyar ta yi wa mahaifiyar tata wannan rashin mutunci ne saboda mahaifiyar tata ta kasa biyan ta kuɗin haya, wato kuɗin hayar gidan nata. Wannan ya sa ta saka aka fitattako mahaifiyar tata daga cikin gidan tare da sauran 'ya'yan mahaifiyar tata, wato ƙannenta kenan. To amma fa akwai wani lauje a cikin naɗi akan wannan al'amari, wanda a wannan labarin za mu warware muku shi. Domin a yanzu haka ma wasu sun daina ganin laifin matashiyar, sun fara ganin laifin mahaifiyar tata, domin kuwa tabbas akwai wata ƙullalliya da ke murmura a ƙarƙashin wannan al'amari, wanda mun fayyace komai a wannan labarin, wanda daga ƙarshe kuma za ku gani sannan ku yi alƙalanci tsakanin matashiyar da mahaifiyar tata, wane ne mai laifi a cikin wannan labarin. Da kanku za ku fahimci wannan amsar. Yanzu abin da ke faruwa shine, bayan jama'a sun ji wannan labarin, sai suka fara aika saƙon tsinuwa ta musamman zuwa ga wannan baiwar Allah, wato 'ya a gurin wannan mata wadda ta fatattako mahaifiyarta da ƙannenta daga cikin gidanta, saboda wai mahaifiyar tata ta kasa biyan ta kuɗin haya.
Gaya mini, ita mai wannan gidan da ta kore ku haya, ke kika haife ta? Ke kika tsuguna kika haife ta? Kuma ta wulaƙanta ki akan abin duniya. Mai amfanin samun arzikin? Babu arzikin da zaka samu a duniya ka wulaƙanta yan uwanka. Kun gan su wa'innan duka yaranta ne gaba ɗayan su. Ga su a nan titi ta bar su, ta ce su kwashe gidan, su kwashe kayan su su bar gida, ita ta tsuguna ta haife su.
Kin san mama ba yadda ban yi da wannan yar taki ba ta yi haƙuri ta buɗe gidan nan ta bar ku ku koma. Ta ce ita ba abin da ya dame ta, gida ba a hannunta yake ba, kuma ita ba yadda ta nuna dai ba ta buƙatar ku a gidan. Amma bari in kunna muku ku ji yadda muka yi da ita.
Assalamu alaikum.
Ina so ku saurara ku ji.
Ina yini?
Lafiya ƙalau, an wuni lafiya.
Lafiya ƙalau. Za ki ce an kira ki da namban da baki sani ba ko?
Lafiya.
Wallahi na kira ne mu yi wata 'yan magana da ke.
To, ban gane kuma mai magana ba.
Eh wallahi ni ma na karɓi namban ki ne. Abun ne ban ji daɗin shi ba, amma dai tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Ki yi haƙuri don Allah, baka san me mutum zai faɗa ma ba. Akwai kes ɗin da na ji da mahaifiyarku akan gidanki ne suna haya, shekarar da ya wuce sun biya ki kuɗin haya, wannan shekarar sai suka ba da 70,000, suka ce suna so a musu lamuni za su cika miki 30,000 ɗin. To sai kika ce ke ba kya ma buƙatar kuɗin, gidanki kike so. To shine na tabbatar da cewar ke mahaifiyarta ce, ke ‘yarta ce. Aka ce mun wai tabbas ke kika ita ta haife ki. To shine na ce baiwar Allah, abin duniyan nan za mu mutu mu bar shi. Wasu suna neman duniyan ma don su kyautata ma iyayensu. Gaba ɗaya duniyan yau da rai gobe babu. Wallahi baki san ni ba, na ji labarin ne shine na karɓi namban ki, saboda koma mai duniya ka ji labari.
Ki ɗan jira, ki yi haƙuri.
To.
Gurin wa kika karɓi namba na don Allah?
Na karɓi namban ki a wurin mahaifiyar naki domin in kun yi confirm, dan ban yarda da magana nasu ba, shine na ce sai na ji daga bakin ki.
Yawwa. Za ki iya ɗan ban ɗan lokacin ki in miki cikakken jawabi?
Eh, ina jin ki.
Ni haya ba gida ba gurina suka ansa haya ba.
Eh.
Na farko kuɗi ba ni nake ansa kuɗi ba. Su da kansu sun san na san ba gidana ba ne, in banda a bakin su na san an sai min gida da kuɗin gado, amma ban san ina ne gidana ba sai a gurin ciniki.
Eh.
Na farko. Kuɗin su kotu menene ni ban san ya suka ba dai sai a tura kuɗin sai kuɗin su ya ƙare.
Bayan ɗaga wata waya zan kira ki.
Wannan al'amari dai ya faru ne a garin Daura, wato jihar Katsina, inda wannan baiwar Allah, wato mai bibiyar al'amarin, ta koma gidan matar da sassafe, inda ta yi sammako duku-duku tana yin sallar asuba ta garzaya ta je gidan, inda baiwar Allah ta yi hakan domin ta gane wa idanta ta kuma samu tabbaci, domin ta gane wa idanta shin wai da gaske ne akan titi suke kwana ko kuwa a'a shirya abinsu kawai suke yi a cikin gida suke kwana, idan safiya ta yi sai su fito waje. To baiwar Allah mai bibiyar al'amarin ta je gidan da asubar fari, wato da sassafe, domin ta gane wa idanta gaskiyar wannan al'amari. Bari kuma ku ga yadda ta kasance.
Mama, barka da safiya. Wallahi case ɗin nan naku da shi na kwana a raina. Shine kuka gani tun asuba na zo in tabbatar dai a nan kuke kwana, kuma na zo na gani a nan kuke kwana. Allah ya dafa muku.
Amin ya Allah.
Allah ya dafa muku.
Ban mu da wani wuri, a nan muke kwana. Kuma bin mu barci, kwana muke a zaune. Sai an gari ya waye muke barci, saboda da daren ba mu san abin da zai zo ya same mu ba ga da 'ya'ya mata. Ina gudun kan wani abu ya zo ya faɗa su.
Ku gani fa, a titi suke kwana. Wallahi a titi suke kwana, saboda ni aiki na sai na yi bincike. Ƙarfe 6 saura ana gama sallah asuba na zo in tabbatar, na gansu ga su aka kwance, duk sai da na zo ma suka tashi. Al'umma Annabi, babu daɗi a bar yara mata a titi sakamakon ba su da yadda za su. Idan har suna da yadda za a yi, ba yadda za a yi su yi kusan sati guda a titi suna kwana. Kun saba taimako, wa'innan bayan Allah sutura suke nema, a suturta su, a samar musu gida.
Ɗiyata da na tsuguna na haifa, na ɗauki cikinta wata 9, ita ce ta mani wannan tozarcin, ta wulaƙanta ni saboda kuɗin haya. Ina biyan ₦100,000 saboda ta arziki, ni na bata ilimi, na shayar da ita, na mata komi. Yanzu ta yi arziki, ta yi gidan kanta. Muka zo muka shiga haya cikin gidan, muke biyan ₦100,000 duk shekara. To wannan shekara sai babu kuɗi, muka biya 70,000, sai ta ce sai mun fita mun bar mata gida. Kun gan mu nan a titi, al'ummar Annabi, ku yi kallo ku gani, nan muke kwana, nan muke komi a titin wannan, saboda ta yi arziki yanzu ta guje ni. Jama'ar Annabi, ku taimaka mini, a taimaka mini a gani, jini na ta guje ni. Na ɗau cikinta wata 9, na ba ta ilimi, na mata komi, na shayar da ita, na ciyar da ita. Yanzu ta yi arziki ta guje ni. Al'ummar Annabi, ku kalla inda nake kwana da ni da ƙananan yara, har da ƙaramin yaro wanda uwar ta samu matsala a gidan miji muke tare da ita. Ga yana yanzu haka har da wanda suke mura, sanyi ya kama su, murya su ko fitowa ba ta yi saboda sanyi ya kama su.
Tun dai farkon wannan al'amari, mutane suka yi ta mamaki da al'ajabi da ta'ajibi akan ta yaya za a ce mutum zai iya wa mahaifiyarsa ko kuma mahaifinsa irin haka. Har wasu ma na tantama cewa anya kuwa mahaifiyarta ce? To amma kamar yadda Malam Bahaushe ma yake cewa, idan za a bi ta ɓarawo, to a bi ta mabi sawu. Ma'ana dai idan ɓera da sata, daddawa ma fa da wari. Sannan kuma ba a gaggawar yanke hukunci akan koma menene idan ba a yi bincike ba. Bari dai yanzu ku ji wannan maganar.
Ba a yanke hukunci da jin maganar ɓangare ɗaya har sai ka ji na ɗayan ɓangaren. Na san da yawa an ga wannan hotunan matar suna yawo a kafafen sada zumunta da ita da 'ya'yanta, cewa 'yarta ta cikinta ta kore ta daga gidan haya saboda kuɗin su bai cika ba, ga suna ƙofar gida a layi kamar yadda kowa ya gani da 'yan kayayyakin su. So ala kulli halin dama in dai kai adali ne, ko mun yanda ka ji labari, ka kai gaggawa yanke hukunci, ka bari ka ji ta ɗayan ɓangaren. So duk wanda yake da data isassa sai ya kasa kunne ya ji yadda abin yake, kamar yadda ni ma na tsinto labarin ga masana abin kuma ga wanda suka san ita ɗiyar ta sunanta Ummi. Ita Ummi ɗaya wannan matar, an ce tunda ta haife ta tana 'yar shekara 1 suka samu saɓani da mahaifin Ummin kenan, ita mijin wannan mata. To ta tsallake ta batta a yanda aka ce ta je ta yi aure, ta auri shi wannan mutumin da ta haifi wa'annan 'ya'yan da su. Kenan wa'annan 'ya'yan ba babansu ɗaya da ainihin Ummi ba, ɗiyarta ta farko kenan wadda take da wannan gidan. Ita Ummi an ce tana aure a Kano, kuma gidan nan gadon ta ne, ma'ana mahaifin nata ya rasu, ita baban Ummi kenan. Kenan kun ga haƙƙin ta na magada wakilanta Suka siya mata gida, suna an san mata kuɗin haya, inda daga bisani sai wannan mutumi da 'ya'yan shi da mahaifiyar Ummi ya kama haya wannan gida. So yana haya, a yanda labarin ya fito fa na karanta, he ya fara ɓalla ƙyauren gida yana siyarwa. So daga baya ma da ya ji labarin cewa wannan gida na Ummi ne, ma'ana ɗiyar matarsa, yake neman a kawo masa takaddun gidan. So su kuma wakilai da suke ansa kuɗin haya, kun ga an ce a labarin ma Ummi bata san cewa a wannan shi wanda ya zauna gidan ba su san cewa gidan Ummi bane ba. Kuna ganewa? Ita mahaifiyar Ummi da ita da mijin nata duk ba su san gidan Ummi bane ba. Sai daga baya ita ma Ummin ba ta san cewa mahaifiyarta sun dawo haya a wannan gida ba. Ita dai tana can tana zaman aure, su kuma wakilai suna ansa haya. To daga yadda abin yake, shi wannan mutumin kun ga ba a hasko fiskarsa ba, kuma shi ne baban wa'annan 'ya'ya. To a ma'auni na hankali, in aka koma tsari na musulunci, ko gado ne, an ce namiji gadon shalinka na mace biyu, saboda mace tana da rauni ne. Namiji shi ke ɗaukar ɗaune ƙannan shi, inda mahaifiya ma ya ɗauki ɗauniyarta. Har ita wannan macen da aka ba gado rabi naka, kai zaka ɗau nauyinta. To ita Ummi wannan gado na mahaifinta ne. So a tsari na musulunci, ko da a ce wannan mutumi mai auren innan Ummi sun zauna gida, dole ne ya biya ta haya fa. Ku je ku yi bincike, ya biya ta kuɗin haya. So amma ta yanda aka yi ta kore ta daga cikin gidan saboda suna haya, to ta nan guraren ne ban san harƙallar da ta faru ba. A dai labarin da muka karanta cewa ita ba mata garin Daura ɗin, a Daura ne aka ce abin ya faru, tana can gidan aure, wakilanta ne ke kula da gida, kuma sun ga shi baban shi wannan mijin na inna Ummi yana neman ma ya siyar da gida. Kuna jin diyan da labarin yake? So a haka dai labarin yake. Wasu suna cewa haɗin baki ne suka fito a layi don a yi masu taimako, saboda wani mutum ya taɓa irin haka kamar shekara 2 kenan da 'ya'yansa kyawawa. Kowa ya ga bidiyon, mata 'yan mata sun kai huɗu, shi ma aka siya masa gida dai da wasu abubuwa. So wasu suna cewa haka ne. Ga yanan duk kamar yadda kuke kallo, an ara musu wani gidan, sannan kuma an fara ba su tallafi na kuɗi. So amma irin wannan labarin in ya taso dama dole ne akwai yanda aka yi. Iyaye ba abun wasa bane. Kun san ba ku mance ba, watan da ya wuce ne wasu yara bidiyon su ya bayyana suna ma mahaifinsa Allah ya isa saboda ya rasu bai kula da su ba dai da sauransu, wanda jama'a sun faɗa albarkacin bakin su. Amma kuma daga bisani mafi yawancin jama'a ba su faɗi magana ta tsarin musulunci yadda take ba. So saboda haka irin wannan ayi bincike. Iyayenka a duniyar nan, Allah subhanahu wataala cewa wa di'ullaha wa di'ur rasula wa bil walidaini ihsana. Idan ka bi Allah ka bi manzansa, babu wani wanda aka ce ka bi sai dai kai ma iyayenka ihsani na biyayya. Wannan bil walidaini ihsana ɗin nan, ihsana ɗin nan da aka faɗa so ɗaya, to amma in za a buɗe ta, ta fi harshe dubu na biyayyar da za ka yi musu. So saboda haka mabuɗi na tsakiyar aljanna yana hannun iyaye. So irin wannan idan ta faru, kai tsaye ba za ku ce ai wannan ɗiya tsinanna, ai wannan kaza, ku yi ta tsinewa. Ku je ku yi bincike akai.
To ita ma dai wannan matashiya da ake ganin ta yi wa mahaifiyarta rashin mutunci, rashin kyautawa, ta yi cikakken bayani yadda al'amarin ya faru, amma dai kafin abin da ta faɗa, ga abin da mahaifiyar tata ta ce, kamar yadda kafar sadarwa ta Legend Daura ta tattauna da ita.
Kika haife ta?
Ni na haife ta.
Yarki ta cikinki?
Ni na haife ta, ita ce babbar ɗiyata. Shine ta ce idan kuɗinmu suka ƙare za mu biya kuɗin haya, ba za a amsa ba, ta damu za a yi daga cikin gida. Sunana Fatima Abubakar. Labarin ita dai a Kano take aure. Sai suka samu matsala da mijinta, sai ta taho. Kuma nan gidan na take zaune, gidan nata a nan muke tare da ita. To kuma sai ba wanda ya zo daga ɓangaren mijinta, sai na rinka faɗa. Watan ta 7 a gida ba wanda ya zo. Yan uwan mijin ma aka kira sai su ce ga su nan za su zo a yi haƙuri. Shi ma mijin da na kira shi ma sai ya ƙi ɗaga waya. Sai na yi ta faɗa. Na ce in Allah ya yarda, lokacin mahaifiyata ta rasu ina gidan ta a zaune. Sai na zo, makwabci na alƙali ne, sai na shiga na mishi bayani. Na ce idan na dawo gida aka yi 40 zan zo za a yi ƙaran shi.
Tunda wannan ai renin wayo ne, ya za a yi yarinya ta taho mu bai gaya mana ba a wani matsayi take ba.
Shi mijin nata, shi mijin nata kenan?
Wata 7. Eh, kuma an kira shi a waya bai ɗagawa. Kuma ya haɗo sauran kayayyakinta gaba ɗaya daga Kano ya ba da an kawo mata, kuma bai bata takarda ba. Sai na ce za a yi ƙarar shi. To wannan ita kuma ashe mijinta take so. Wannan maganar da na faɗi ita ta sanya ta fita waje ta rinka faɗin maganganu, zan kashe mata aure, saboda ita gaskiya aure rai gare shi, tana son mijinta. Shine ta ce idan kuɗin mu suka ƙare za mu biya kuɗin haya, ba za a amsa ba, ta damu za a yi daga cikin gida.
Ta yi zaman wata nawa tare da ke bayan shi mijin nata ya ce ta taho gida?
Watan ta 7.
Kuma yarki ce, ke ce kika haife ta?
Ni na haife ta.
Yarki ta cikin ki?
Ni na haife ta, ita ce babbar ɗiyata.
Na'am.
Babanta ya rasu.
To tun da kuka shiga gidan, tsawon shekara nawa kuka ɗauka a gidan nata?
Shekaran mu 3 a gida.
Daga wani lokaci kuka fara biyan haya?
Tun lokacin da muka shiga. Tunda a lokacin mu da muka shiga ma gaskiya ba mu san gidanta ba ne ba.
Tsawon shekara. To ya aka yi kina da ya kuma tana da gida ba za ki san gidanta ba ne?
Saboda dukiyarta ba a hannuna take ba, a hannun aminin babanta take. Da muka shiga gidan ba mu san gidanta ne ba, sai irin mun shiga makwabta muna gaggaisa, to ta kusa da gidan, gidan alƙalin ta sani, ni ma na san ta, sai da muka ga take cewa ai gidan na yar uwarku ne. Na cewa ce sai ta gaya mu.
Ba ta taɓa gaya miki ita tana da gida ba?
Ta taɓa gaya mu, ita ba bata san gidan inda yake ba, ba a nuna mata ba. Sai dalilin muna ciki ɗin ta san cewa gidan nata ne.
Ya kai tsawon shekaru nawa ba ta tare da ke? Ƙila tun tana yaranta ne ta barki ko kuma yaya?
Tun tana ƙarama babanta ya amshe ta.
Shekara nawa?
Tun tana shekara 1 babanta ya amshe ta.
No.
Take a hannun kakarta, sai kakarta ta rasu, sai ta koma hannun baban nata. To da baban nata ya rasu, shi kuma aminin uwar 'yan biyu ne. Da ta rasu, da ya rasu, sai ta koma gidan uwar 'yan biyu. Ita ta haɗa su da mijinta musu aure a gidanta, duka yaranta ne.
To ya aka yi batun tashi daga gidan, tasanku da aka yi a gidan, ya lamarin ya faru?
To a daidai nan ma wasu suna ganin cewa akwai tufka da warwara a maganar wannan mata, musamman idan aka yi la'akari da maganarta ta farko da kuma maganarta da kuka ji yanzu. Amma bari ku ji daidai gurin da ake ganin ta yi tufka da warwara a maganarta ta farko da kuma maganarta ta yanzu.
Na ɗau cikinta wata 9, na ba ta ilimi, na mata komi, na shayar da ita, na ciyar da ita. Yanzu ta yi arziki ta guje ni. Tun tana ƙarama babanta ya amshe ta.
Shekara nawa?
Tun tana shekara 1 babanta ya amshe ta.
No.
A maganar matar ta farko ta ce ta ba wa 'yar tata ilimi, ta yi mata komai, yayin da a maganarta ta biyu kuma ta ce tun tana 'yar ƙarama shekara 1 mahaifinta ya ɗauke ta. Kamar dai yadda wasu ke zargin cewa a wannan magana akwai tufka da warwara.
Wato jama'a, gaskiyar magana akan wannan baiwa Allah, uwa ce, ba za mu ce ta yi ƙarya ba, amma wannan mata tana da son zuciya sosai. Wannan mata tana da son zuciya sosai, kuma abin da ta yi wa ‘yarta ba daidai ba ne. Kin zo kin wa ‘yarki ƙazafi, kin yi faɗe-faɗe don ki ɓata ta. Kuma kun taɓa zuwa kun tambayi ita wannan mata take cewa ta kore ta a gida? Tun ‘yar fa tana shekara 1 ta bar hannunta. Wani irin baƙin hali ne da ke da za a ƙwace ‘ya a hannunki shekara 1? Kin ga kenan ‘yarki kin haife ta ne, amma sauran ɗawainiyan da ya kamata ki yi matsayinki na uwa, ‘yan nan bata san daɗin ki ba, tunda tun tana ‘yar shekara 1 ubanta ya ƙwace ta.
Bayan wannan kafar sadarwa ta Legend Daura ta tattauna da mahaifiyar matashiyar, ita ma matashiyar sun tattauna da ita. Ga kuma yadda tattaunawar ta kasance.
Ni sunana Khadija Abdulhadi.
Mun samu labari na maganan gidanki da aka ce mahaifiyarki tana zaune a ciki tare kuma da ƙannenki. So kwatsam kuma sai aka ce kin ba da notice suna biyan haya, sannan kuma ma kamar abin ya gagara ne sun ba da wani abu daga cikin kuɗin hayan, sai kika tashe su kika kore su, aka fito da kayayyakin su daga wannan gidan.
Wallahi ni ma yanda ka ga abin nan a social media haka na gan shi. Ni dai ban da matsala ko ɗaya da mahaifiyata. Ina kyakkyawan mu'amala da mahaifiyata.
Saboda ni na sani albarkar da iyayena suka sami ita ce take bibiya ta har mahaifina da ya rasu ya bar min gadon gida. Kuma bayan haka ni ban da matsala da ita ko misƙala zarratin, ina da kyakkyawar fahimta da ita. Mijinta ne kawai matsala ta. Saboda shi gidan yake so in saida mishi, ni kuma yan uwan mahaifina suka ce ba zai yi ba a saida gidan da mahaifina ya bar mana gado ba.
Shi wane ne yake so ki siyar mai da gidan?
Mijin babattawa yana so in saida mishi gidan.
Eh.
Ni kuma gaskiya yan uwan mahaifina suka ce ya za a yi mahaifina ya bar min gado in saida mishi? Ai ba zai yi ba a saida gidan, ba magana wannan.
Na'am.
Kuma magana kuɗin haya da suke magana wai suna ba da kuɗin haya suna, ni ko a baya ni ban san sun ba da wani kuɗin haya ba. Su ai ba su daɗe da shiga gidan, asalin a baya dai haya ce ake shiga ɗin.
Ta ce sun kai shekara 3 a gidan.
Gaskiya ba haka nan ba ne.
Kuma ke ma ko kwanaki kin zo kin yi kusan wata 7 a gidan. Ya maganan take?
Na zo Daura gaskiya na yi wajen wata 6, amma ba a gidan ba, na kan je dai mu gaisa da ita, ina gurin ƴar uwar babana, yayar babana a nan maje.
Eh.
Kuma ni ina da ma'amala mai kyau, na gaya maka, da mahaifiyata, mijinta ne kawai yake nike da matsala da shi, shi kuma jin haushin na ki saida mai gida ne. Ni na tabbata ko wannan magana ta dinga yi zato zunufi, amma ina tunanin da sa hannun shi saboda yanayin abubuwan da suke. Ni dai wallahi ina da fahimta mai kyau tsakanina da ita, kuma lafiya lau muna waya da maganar boy fuddo kaya ma da na ji ana yi ko menene, duka ba wanda ya san da maganar wannan. Ni kaina kawai fa gani ne a social media.
To bayan ganin da kika yi a social media, akwai wani yunkuri da kika yi na maganar cewa ko a komar da su ko kuma ɗaukan wani mataki?
A lokacin da na gani a social media ina ta kiran wayar su, kasan ba ta da waya sai ƙannena, ina kiran wayar su. Wayar na baya shiga, ban sani ba blocking ɗina suka yi aka yi, waya na baya shiga. Ko yanzu ɗazu sai da na kira ya ƙi tafiya. Ni bana nan ma, bana gari, na ma fi wata bana Daura.
Tun bayan faruwar al'amarin kun yi waya da ita, wani magana dai ta shiga tsakaninku bayan fito da su daga gidan ko kuma ba su notice ɗin?
Ba fa wanda ya ba su notice, kuma ba wanda ya fito da su daga gida. Na gaya maka a social media kawai na ji maganar wannan.
Amma sun yi maganan cewa kamar sun ba da ko 70,000 ne, kuma kuɗin gidan da kamar 100,000 suke biya, amma dai an ce musu ma an ƙara. To rashin ba da wannan kuɗin ne ya janyo abin da har ya sa ake ganin ya kamata sai dai su tashi a gidan, aka matsa musu su tashi. Daga ƙarshe suka ga ba su da wani zaɓi sai dai su fita.
Ka kakkaraɗa kakkara ga mijinta ne kawai nake da matsala da shi. Ina da kyakkyawan mu'amala da mahaifiyata, shi gida in sai da mishi naƙi in sai da gida, shine matsala ta da shi.
Amma to kin ɗan zo kin bibiyi al'amarin halin da suke ciki yanzu, tunda kusan har yanzu maganar da nake da ke na je wannan kofan gidan, na ga gidan an saka kwaɗo, sannan ga kayayyakin su nan a kofan gidan ma ba a kai ga kwashewa ba. Kin bibiyi halin da su kannan naki da kuma mahaifiyar taki suke ciki a halin yanzu?
Na faɗa maka in na kirayi wani duka bana samu.
Idan kika kira su a waya?
Baya tafiya waya, ban sani ba blocking ɗina suka yi aka yi waya, in na kira su baya tafiya.
Ya alakar ki take da sauran kannan naki?
Ni dai tsakanina da su ban san ba su ya zuciyarsu yake, amma ni dai gaskiya lafiya lau, ina da mu'amala mai kyau da su, sai dai ka san ai baka san ba kai yanayin yan zuciyar mutum.
Mutane da yawa suna ta kamar Allah wadai da kuma yanayin yadda abin ya faru, a ce ɗiya ce a ta kori mahaifiyarta a gida, kuma har ma wannan gidan kusan haya ta daɗe tana biya.
Gaskiya da na ga abin a social media ban ji daɗi ba, don har kuka na yi. Saboda kwata-kwata ban ji daɗin yadda al'amuran ya faru ba, kuma magana wani haya ko menene sai dai ko in su can suka ƙirƙire shi, ban san da magana ba. Saboda ai ko magana da wata take magana, ai na faɗa na ce kuɗi ne ba kuɗi ba ne gabana, sai ta katse magana kuma.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, matasa huɗu sun samu gurbi, amma ba gurbin karatu ba, ba kuma gurbin wani abu mai kyau ba. Gurbi suka samu a gidan gyaran hali, wato kurkuku, wanda alƙali ya sa aka tasa ƙeyarsu, aka je aka kulle su a gidan gyaran halin. Wasu mutanen sukan haɗu da ibtila'i ko kuma tsautsayi wanda yake danganta su da samun gurin zama a gidan gyaran hali. To amma wasu ba tsautsayi ba ne yake kai su gidan gyaran hali, tsabagen son zuciya ne da kuma ganganci. To amma su waɗannan matasa guda huɗu, tsautsayi ne ya kai su gidan gyaran halin ko kuwa tsabagen son zuciya ne da kuma ganganci? Kotun Majistiri mai lamba 24 da ke Kano, wato wadda ke zamanta a filin tashi da saukar jiragen sama na Malam Aminu Kano, a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muttaka Abba Ɗandago, ta aika wasu matasa huɗu zuwa gidan gyaran hali, wato kurkuku, a bisa zargin laifin haɗa baki da.
Da garkuwa da mutane, sannan kuma an samu matasan da mugayen makamai waɗanda suke amfani da su wajen aika mutane lahira. Zargin da ake yi musu ya ayyana cewa matasan tun asali ba 'yan jihar Kano ba ne, sun zo ne daga jihar Zamfara, waɗanda aka yi nasarar kama su a tashar Kuka da ke Ƙofar Ruwa a ƙaramar hukumar Dala da ke jihar Kano, wanda a lokacin da aka kama su an same su tare da wani buhu ɗauke da bindigogi a ciki. Matasan dai da aka kama da wannan aika-aika sun haɗa da Baba Usman da Muhammad Abdulrahman, sai Abdullahi Garba, sai kuma na huɗunsu wato Usman Umar. Binciken 'yan sanda a kansu ya nuna cewa matasan sun taso daga jihar Zamfara ne sun shigo Kano domin su garkuwa da mutane don su nemi kuɗaɗen fansa. Sai dai sun ƙaryata wannan magana cewa su dai sam ba garkuwa da mutane ne ya kawo su jihar Kano ba.